Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Ta haka ne daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su same ku a kan kari daga nan kafar mu Muryar Arewa TV. Wasiƙar mu ta kuskure na a wannan lokaci ta fito daga hannun wani matashi ne wanda yanayin saka ya sunansa. Ya ce kusan kowane lokaci ɗabi'arsa ce da kuma ta'adarsa neman fina-finan nan na banza wadda aka fi sani da blue film. Yakan ta tura kaman guda 50, 100, wani lokaci ko yakan sa data ya buɗe, wato ya hau YouTube da sauran wurare ya yi downloading ya kalla, wani lokaci ya kalla, yakan rufe, yakan shiga ɗaki shi kaɗai ya kulle kansa ya ci gaba da kallon irin wayannan fina-finai. Ana ce masa dai haramun ne amma babu ruwansa. Ya ce kwatsam wannan aikinsa ne da ya zama masa ruwan dare, kusan kowane lokaci shi bai da wani fim da yake kalla ya samu nishaɗi sama da wannan. Har ta kai ta kawo ga ya fara istina'i, ma'ana yana iya kama sa hannunsa a gabansa ya yi ta matsawa har sai ya ji ya gamsu. Wannan dalilin ya saka mafi yawancin lokuta aikinsa kenan, kusan kullum zai yi sau biyar sau shida a rana. Hakan ta ja ya shagaltu da yin aikata irin wannan aiki kuma kusan kowane lokaci idan bai ba baya jin daɗi. Kuma wannan fina-finai su ne kuma ababen kallonsa a kowane lokaci a cikin rayuwarsa. Ya ɗauki tsawon lokuta yana aikata wannan abun ba tare da kowa ya sani ba, sai dai daga shi sai mahaliccinsa. A kwana a tashi asarar mai rai. Wani lokaci ya ji idanunsa suna masa ciwo kuma suna zubar da ruwa. Allah ya taimake cikin ƙanƙanin lokaci bai yi wata wata ba ya je asibiti aka ba shi kantame mai gilas. Na cewar tabbacin da ya ci gaba da rayuwa har ya kai ga wata 2 zuwa 3 idonsa na iya lalacewa. Daga baya kuma malama suka tabbatar masa da bibiya da kuma tambaya da yake suke tabbatar masa cewa wannan kallon abun da yake Allah ne ma yake son sa ya dakatar masa da wannan abu. To a wannan lokaci dai kuma wani lokaci haka kurum yana zaune a ɓangaren al'auran nashi kuma sai je yana yoyon fitsari, wanda hakan ya haifar masa da mummunan cuta. A wannan lokaci har ka wannan lokacin da muke karanta muku wannan wasiƙa, cikakken lafiya bai da shi na idonsa, sannan bai da cikakken lafiya a ɓangaren gabansa. Wanda kuma dukkan wannan al'amuran abubuwan da ya ja masa haka wancan abubuwan ne da yake aikatawa. Sannan likitocin ce ba lalle ba kuma ko da ya yi aure ma ya iya samun ƙwayar wato halitta ta ɗan adam a al'auran nashi. Don kasancewar mummurza shi da aka yi ta a wannan lokaci ya jawo ƙoƙarin lalata rayuwar tashi musamman ta ɓangaren al'auran nashi. Yayin da kusan kowane lokaci yakan ji ƙarfin sha'awar na motsawa, amma haka kurun kafin ma ya kai gama ɗaukan hannunsa ko wani abu sai ya ji fitsari, da wani lokaci kuma likin na ruwan sana wato ruwansa na mani yakan zuba. Haka kurun babu shiri kuma babu sabo. Wani lokaci kuma haka kawai ruwa yakan iya fitowa mai wari, wanda kuma da dukkan wannan abubuwan ba su fiye faruwa ba a yanayin nashi. Ga idonsa kusan kowane lokaci idan bai sa gilas ba baya kallo. Ya ce tabbas ya yi da na sani kuma ya yi nadama. Dukkan abun da ya faru da shi ya sani da cewar lalle wannan al'amarin ne da ya tafka a rayuwarsa. To kusan kowa yakan yana da abubuwan da yake tafkawa na kuskure a rayuwarsa. Illa iyaka naka ƙarami ne ko babba, na wancan ne ƙarami ko na wancan ne babba, ko kuma ya kake ka aikata abunka. Mafi yawancin mutane sukan ɗauki ƙaramin ƙananan ayyuka laifuffuka naka sukan ɗauka su ce wannan ƙaramin al'amari ne, ai wannan babu komai gara ka yi shi da ka yi zina. To kallon mai zinan kuma ya fi zinan illa. Haka maluma suka gaya mana, ka rinƙa kallonsa gara ma kai ka yi. Haka zalika aikata shi ma wannan al'amarin ƙarara Allah ya nuna mana lalle bayan Allah wadda suka zama tacaccu kuma tsaftatattu a wurinsa ba sa biyan buƙatansu ta hanyar wata hanya bayan wato matayensu da Allah ya ba su kuma wato abun da hannunsu na dama ya mallaka shine kenan a za ka iya kiransa da bayi a taƙaice. To wannan dai shine wasiƙar da muka karɓa wurin wannan matashi da ya nemi mu sakaye sunansa. Kamar kuma yadda ya nema mun saka, ya ce gaskiya yana gargaɗi yana kuma tuni ga wadda suke aikata irin wannan su yi masa su gaggauta denawa, domin fa shi gashi ya gamu da gamansa kuma baya da fata ko buƙatan wani ya faɗa irin abin da ya faɗa. Wannan dalilin ya sa ya aiko wasiƙar tasa domin karantawa wato 'yan uwa da kuma domin karantawa sauran 'yan uwa da kuma abokan arzika wadda addini da kuma mu'amala ta haɗa gaba ɗaya. Kuma ɗin kuna da dama da kuma shiga cikin wannan shiri domin turo mana abubuwan da kuka tafka na kuskure a rayuwarku domin turo mana shi ta wannan namba kai tsaye 080 38 68 39 63. Kai tsaye kuna iya tuntuɓa akan wannan namba da na gaya muku. Sai mun ji daga gare ku daga nan kafar tamu mai suna Muryar Arewa TV.
Mukan gabatar muku da sauran shirye-shirye. Ku kasance da mu a kusan kowane lokaci. Muna godiya sosai da saurara da kuka yi. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ku yi liking.